أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, alkhairin da ke wannan rana Allah ka sadar da mu da shi. ‘Yan uwa, a gurguje na hawo ne dan ne abin da ban taɓa ba, amma bisa dalilai zan yi shi. Tun da nake ban taɓa zuwa da wata waya wacce na tattauna da wani malamin ɗariƙa ba, kuma wallahi hatta waɗanda ake ce musu daktor ne a cikin malaman ɗariƙa, wallahi na tattauna da su, kuma tattaunawa ta matsala ta ilimi. Amma ban taɓa zuwa ko na zo na sa wata waya ta wani da muka tattauna ba don na nuna gazawarsa, ban taɓa ba, saboda ina lissafa wannan ma daga abubuwa na rashin kamata, da haka ba na yi kuma ba na so a yi min. Shi yasa wanda ya yaudare ni ya fara ɗaukan magana ta ba tare da na sani ba, nakan tsawatar masa, sa'annan kuma na yi masa nasiha na ce ya kamata ya nemi izini na. Amma ni na yi shela na ce duk wanda ya yi kira na, ya sani ko bai sani ba, ina ɗauka. Na yi shela ya fi a irga, na ce ba don komai ba saboda in ajiye shi rekod ne, saboda wani zai iya zuwa ya ce ka ce ko ya datsa maganarka. Amma in kana da abin da kuka tattauna da shi, sai ka zo ka sa shi live ana ji duk abin da ya gudana tsakanin kai da shi. To baya ɓuya gare ku ƴan uwa, kwanakin baya akwai wanda na hawo da shi nan fejin, mun shirya za mu yi muƙabala da shi live, wanda farko asali a nan Lagos, unguwar Ediyaraba, layin Abati, aka samu wani ɗan Kano, aka samu wani ɗan Kano ya je wannan layi, haka kuma har tafsiri ya yi a wannan unguwa a wani masallaci cikin masallatai na 'yan ɗariƙa. Da hakan ta faru, akwai wani maƙocinsa sai yake gaya masa cewa yana neman ya tattauna da Alkanawi. Tun daga sanda nake can Legas, don yanzu haka ina Kano, tun lokacin da nake Legas ake gaya mun, yana cewa yana so mu tattauna kaza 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 kan masail na ilimi. To amma ban ɗauki abin da gaske ba har sai da na baro Legas na dawo Kano, sai mai shi ya kira na ya ce akwai wannan da yake bani labari ya nemi a bashi number wayata, ya nemi a bashi number wayata. Sai na ce meye? Aka ce ai ya ce akwai abubuwan da yake so mu tattauna. Sai na ce a'a, yanda za a yi a turo min da number sa, ni ne kiransa. Haka kuma aka turo min da number sa, na yi kiransa, na ce an ce kana nema na. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce tattaunawar da muka yi, yanda yake faɗi da Malam Junaidu, shi ya kasa gane natijar tattaunawar. Wato ma'ana wani wa natija shine wani sakamako aka tike da shi a ƙarshe, shi bai fahimta ba. Musamman wanda ya san wannan muƙabala ya san cewa ni ne na zo a gamsar da ni cewa Shehu Ibrahim bai ce ana ganin Allah ƙiri da muzu ba da ido a farke, amma an fi awa 4.
Har aka gama ba a gamsar da ni ba a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas. Shi wanda muka tattauna da shi, da aka je ƙarshe, wanda suka jita suka kalle ta sun san abin da ya faru. Sai ya ringa cewa ai za a ƙara zama a ƙarasa. Shi ne na ce a ba zan da ba ai. Yana sai na dawo, ina ba zan dawo ba. To shi yasa shi ma wannan ya ce ya kasa gane wata natija aka fitar a ƙarshe, me sakamakon zaman. Saboda shi wanda ya zo ya gamsar da ni yana cewa a dawo, kaga ya san bai gama aiki ba kenan. Shine sai ya ce shi yana ganin Shehu Ibrahim bai faɗi wannan abu ba, kuma ba zai yiwu ba ma ya faɗi, saboda abin ma ba zai yiwu ba a ga Allah da ido a nan a duniya. Haka ya ce. To a lokacin na ce yadda za a yanzu ina hanya, amma ka samu littafi kaza. Na gaya masa sunan littafin, shine Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Na ce ka samo shi a ciki don yana da kyau, ga littafin a hannunka, gashi a hannuna, sai mu karanto, za mu fahimtar juna. To tun daga wannan lokaci kwana ɗaya biyu haka ya kirawo ni, gaskiya ni ma na kiransa, amma mukan ɗan samu saɓani. Sai ran nan da na hau da shi live, sai na kiransa da safe, sai na ce to zan yi kiranka yanzu, ka shirya, zan zo da kai live. Saboda daman na gaya masa ka'ida, na ce sharaɗi na sa babu yanda za a yi wani ya zo kawai a bayan fage ba a live ba ya zo ya nemo ya tattauna da ni ko ta waya ko ta wanda. Na ce a sai dai live, saboda haka ne jama'a za su zama alƙalai. Duk abin da ya faɗi sun ji, abin da zan faɗi su ji. Kada a gefe ko a yanke ko a tura a ce an yi kaza an yi kaza, bayan kuma ƙarya ne ba a yi ba. Wannan shine sharaɗin da na bashi tintini. Haka ne kiransa na ce ya isti'idadi, ya shirya, yanzu zan yi kiransa live a gaban kowa. Haka ya faru a wannan feji, wato kuna nan kuma kun gani na zo da shi live. Da na zo da shi live, sai da na gaya masa shafin littafi, na ɗauko littafin na fara zan karanta, sai ya gudu ya sauka a gabanku akai. Ya gudu ya sauka, na titsiye shi ya gudu, har wa'insu suka ringa wannan ba zai iya ba, ya turo malamansa. To tun daga sanda muka yi haka da shi ban ƙara jin ɗuriyarsa ba, shi ma bai ƙara jin ɗuriyata ba, don na ajiye shi a gefe. Sai jiya da daddare kawai sai na ga kira, ban ma san shi ba ne, sai na ɗaga. Da na ɗaga sai ya ce na gane shi. Na ce a sai ka yi bayani. Ya ce shi ne Malam Urwa. Na ce ok. Ya ce yanzu zan samu damar kula shi mu tattauna. Sai na ce aini ka bani mamaki, zan sa muku yanda muka yi da shi, shine gurin kus. Sannan kuma sai in bar abin bonus kenan, idan da wani wanda zai iya hawowa ya ganar da ni ko ya karantar da ni ko ya fahimtar da ni ko ya kuskurantar da ni, ga fili ga mai doki. Amma wannan abin haka Shehu Ibrahim ya faɗi. Da haka a gurguje zan daddanna muku yanda ta kaya tsakanin ni da shi. Jiya da daddaren bayan ya kira na, na yi kiran wanda ya bashi nambar tawa ko wanda ya bani nambar tasa, na kiransa. Na ce to wane ya yi kira na a daren nan, kaji kaji. Daman yana ta gaya musu in suka zauna a majalisa, yana suka na kuma yana nuna in muka haɗu kaza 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 kaza, saboda shi yana ganin wani ƙaramin Imam Malik ne gila, ko yana ganin cewa saboda yana janyo ishiriniya da diwani da kaza ya zata su ne karatu, saboda yana tafsirin Alkur'ani ya zata wannan ya cancanta ya yi, don ya kai wani matsayi a ilimi. To na kiransa na ce wane ya kira na, abin da dan waye ce min, ya ce to shi ya kasa ganewa, ashe wai yana Legas sanda ya kira na kenan, har yanzu yana Legas, jiyan ma yana Legas. Sai ce to shi ya kasa gane dan uwa, ko dai ya yi hakan ne yana so yanzu ya zo Ya neme ni mu tattauna, in na ce ba zan yadda ba, ko in na ce ai kaza ba ni da lokacinsa, sai ya ɗauka muryata kenan ya je ce na gudu. Ya ce to in ba haka ba, shi da na zo da shi live kuma ya gudu, ake ta bibiyansa kuma ya gudu, ba zai iya ba, yanzu kuma ya bugo waya wai gashi a Legas. Ya ce to shi ya kasa gane. Sai na ce to ba matsala. Shi ma da muka yi sai da na gaya masa, na ce to duk abin da muka yi da kai yauwa ina ɗauka. Don haka yanzu zan danna muku abin da ya gudana tsakanin ni da shi sai ku ji. Kuma yanda nake ko da yaushe ƙofa a buɗe take, wallahi in ban fahimta ba ka zo ka fahimtar da ni, ina maraba da kai. Amma dai tabbas ka sani cewa tattaunawa da jahili ba zai yiwu ba. Dole ba za mu ringa tafin makauniya ba, dole mu fahimci juna bisa ƙa'idodi na ilimi da malamai suka shimfiɗa. In kuma baka san su ba, to tabbas bai kamata ma ka saurare ni ba, kuma ni ma bai kamata in saurare ka ba. Mu wa kan adalci, mu ajiye abubuwa a mahallinsu. Zan sa insha Allah ku ji. Ga waya ta ɗena.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, muna magana kuma ka kashe waya.
Ban ji ba.
Shin muna magana ka kashe waya?
Ok, ɗazu akwai abin da nake yi.
Na. To,
To, abin da nake so ka gane, kana ji?
Na, ina ji.
In dai kana so in ci gaba da tattaunawa da kai, to ya kamata ka yi insafi, ka yi adalci, ka tabbatar da abin da ya faru a baya. In kuskure ne, ka amshi kuskuren ka sai mu ɗora gaba. Amma ba yanda za a yi.
Me yasa kike son ki magana?
A'a, dole ne wannan bisa ƙa'ida kenan. Yawwa, idan kuskure kai na abin da ya faru a baya tsakanin ni da kai, har ka ce ko ban sanar da kai ba, har fa sai da fa na tambaye ka kana da lokaci yanzu zan kiran ka,
Wani irin kuskure?
Bai kawo wuta ba.
kace eh.
Duba min kamar jan ne ya kawo.
Yawwa, idan kuskure kai ka tabbatar min da kuskure kai.
Eh?
Yawwa, sai mu ɗora, sai mu buɗe wani shafin.
Saman bai kawo wuta ba?
Wani irin kuskure ne? Faɗa mun, in na ɗauka sai in ɗauki kuskure. Amma duk abin da nake faɗa ma inda nake da nake.
Ok, to shikenan. Assalamu alaikum. To da Allah tambayar da zan ma ka ba da amsa. Dan Allah lokacin da na yi kiran ka live, kafin na yi kiran ka, dan Allah ban gaya ma yanzu zan kira ka ba?
Na ji. Ai wannan ko a can live ɗin ka duba recording ɗin ka wannan na ba
A'a, ba kawai amsa nake so ka bani, shi yasa ta haka ne zan fahimci kana son gaskiya. Na yi kiran ka nace ka shirya zan kirawo ka live ko ban gaya ma ba?
Wannan ba ka duba ko Wannan duk ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
A'a, kawai ka ban amsa, na yi ma haka ko ban ma ba.
Wannan matsalan a baya da tattauna shi ke nan ba sai kun ɗauki wani maganganu can na daban na
Ba kana ji, ba wai wannan matsala ba. So nake kana ji ka bani amsa. Ta haka ne ai zan fahimci cewa eh tattaunawa da kai zai yiwu. Kai mun adalci in ma adalci, amma na yi kiran ka na ce ka shirya zan kira ka live ko ban ma haka ba?
Ni yanzu haka yana Lagos, na so a ce ma da ni tare da
Ba wai kana ji ka ban magana. Ai dole kana ji, ai ko kaddara baka Lagos. Tattaunawa da ni ba ni wani abu ne wai mai ko wannan ba. Wallahi akwai waɗanda ƴan ɗariƙu ne suna tashi na daga bacci su yi min tambaya kan abin da na faɗi ko wannan.
A'a, yanzu amma tambayoyin
Yanzu kawai abin da nake so kana ji?
Yanzu ka shirya amma tambayoyin. Ka shirya?
Ai kana ji, in ka ga in ka ga mun tsaya ka ji in gaya ma, in ka ga mun motsa to sai ka tabbatar min da wancan abu.
Ko da adalci ba ne zan Ka shirya?
Wallahi in rantse ma, dan dai kada ka ce ko na raina ma malamai ne, amma wallahi duk abin da ka ji na faɗi, to wallahi a yaƙini akan a gaban kowane ɗan ɗariƙa zan maimaita shi, kuma zan kafa masa dalilai, kuma ina da yaƙini bai isa ya ƙwaci shehunansu a gabana ba. Shi yasa amma abin da nake so ka tabbatar min da abin da na tambaye ka, haka ne zai sa in ga cewa to in ka ga gaskiya za ka karɓa. Sanda na yi kiran ka live, kafin na kiran ka live, dan Allah na yi kiran ka na ce ka shirya zan kira ka live ko ban ma haka ba?
Yanzu ka shirya mu tattauna ko ban
A'a, kana ji, kawai ka ban amsa ta, kana ban amsa ta wallahi za mu fara ma a yanzu ma, amma ka ban amsa ta.
Ka kira ni ka ce zan kira ka minti 2, kana lokacin ce ba damuwa. Haka haka ka ƙara kira.
Yawwa, to shikenan, to ba matsala. Yanzu to duk abin da zaka tambaya tambayi. Kaga yanzu a nan kana ji?
Ɗauko shafin ka nuna mini kalmar ya kazo ta farko to.
A'a, kada ka wannan ɗin kanka. Kada ka wannan ɗin kanka, tsaya mana. A yanzu haka bana gida, amma ina da littafin a yanzu, kuma kamar yadda na ce ma zan ɗauko zan nuna ma. Kuma na san insha Allahu in dai kana nufatar gaskiya za ka karɓa.
Na ina jin ka.
Ina zuwa. Duk da cewa inda a ce na bi ta taka to da ba zan ci gaba da tattauna da kai ba, amma zan tattauna da kai insha Allah. Kana da littafin a hannu to?
Ba da sai na littafin a hannu ba ne, ban da littafin a hannu, sai ɗauko na kai magana a kai.
A'a, gaskiya ba za mu fahimci juna ba. Ni ga littafin ni na ɗauko.
To magana Yi magana ta.
To, farko yana da kyau kai, amma to kai da ka san baka da littafin ka yi kira na, dan na fi gamsuwa ga littafin a gabanka. Ni ma ga shi a gabana sai mu bayani.
Abin ke so da kai?
Zai fi gaskiya.
Ka yadda da a koma live na yi magana ne?
Ai yanzu kana ji, ai yanzu zancen live yanzu babu shi saboda yanzu haka dare yayi. Kuma idan kana so mai live sai dai ka samo littafin a hannunka. Amma ba yanda za a yi ina karanto abu kai ba haddacewa kai ba. Yawwa, amma inda a ce ga littafin a hannunka to wannan ba shi da matsala.
To amma ni ma ina so in ba wani adalci guda ɗaya. Idan ka yi kuskure ka haka ka yi kuskure.
Menene?
Ina so in ba wani tambaya guda ɗaya.
Yi min tambaya.
Ya ce Shehu Ibrahim ya ce za a iya ganin Allah a duniya ya ƙazanta.
Eh, haka na ce.
Yake ka bibiyi kalmar ya ƙazatu a wurin istilahi na malaman sufayi ka baya da wani bambanci na wani abin da suke yi. Ka faɗa ko ba ka faɗi ba?
Ban ji ba.
Kace ka duba kalma a wurin istilahi na malaman sufaye ta baya da wani bambanci da wani abin da suke nufi. Ka faɗa ko ba ka faɗi ba?
To gaskiya in ma na faɗi to gaskiya ba zan hararo ba, ba zan ƙaryata ka ba.
To amma sai
Za ta iya yiwuwa haka ne. To amma dai abin da na ce a dunƙule, tunda ba lalle ba ne na iya maimaitawa, shi ne a tsaya mana. Ai kamata ai kana ji cewa fa kai mai adalci. Ina nufin kenan adalci kai a wajenka sai na faɗi abin da kai shi ka fahimta. A yanzu ba ni ne zan yi magana ba, wa ya faɗi kalmar ba ni ba ne?
A ka faɗi
A ni ne na faɗi kalmar ko ba ni ba ne, ni ne fa na yi magana. To sai ka bar maimaita abin da ni na ce a can. Abin da na ce cewa ne Shehu Ibrahim ya ce za a iya ganin Allah a farke a nan a duniya, abin da ai na ce kenan, ka kuma ƙaryata kai. Fahimci abin da na ce?
Na.
Yawwa, abin da ni na ce kenan.
Da ya ce za a iya ganin Allah da idanuwa ya faɗa?
Da idanuwa.
Da idanuwa a ina ne ya faɗi kuwa?
Yawwa. To kai baka riƙe shafin da na gaya ma ba kwanaki kenan.
Magana da gaba ɗaya abin da babu shi a wannan shafin zan faɗa ba.
Kamar ya abin da babu shi?
Ci gaba da magana ka. Ba zancen na ban riƙe ba ne ko wani abu. Ci gaba da magana kada in datse ma magana. Shi ba ya ce za a iya ganin Allah, ya ce za a ga Allah ne da idanuwa.
Da idanuwa yake.
A ina?
Yawwa, to shi ne. Na gaya ma shafin ran nan. Shi yasa na ce a ce kana ji?
A ni da zan yi kamala ya haƙuri kaka ci ka faɗa yi magana. Ba ni amsa kawai a karon sallah.
Idan ka duba ga littafin nan gashi fil Ilbas an Faidatul Abul Abbas.
Na'am.
Shafi na 151, daman na gaya ma tun a ranar.
Yi magana ka.
Ya naƙalto ne magana cikin Ar-Risalatul Qushairiyya.
Kakka fara daga kaltowa, ka koma tun daga farin babi me ya faɗi. Ai yayi magana.
To shi kenan, ba matsala, ba matsala.
Yace ka ƙofar tara la ma'aridatu bainahu
Tsaya, tsaya mana, tsaya mana.
Na'am.
A wannan ya ce al-fasl salis.
Na'am.
Fasali na uku. Yace wa huwa al-fasl at-tasi' min fusul al-kitab.
Fasl at-tasi za ka ce.
Ban fahimci abin da kace ba.
Wa huwa me kace aka maka?
Wa huwa al-fasl at-tasi' nace.
Al-fasl at-tasi za ka ce.
Kaga ba wai fasl at-tasi ba, wa huwa fa nace, ga alif da lamun kana kallo. Ba wai idafa fa akai ba. Ba wai idafa akai ba, ka kula da kyau. Da ce an yi idafa ne shine zaka ce fasl at-tasi'i, sai ya zamanto mudafun ilayhi majrurun bil kasra. Shi yasa ba wai gyara mun kai ba, kai ne ma kai kuskure.
To shukran, na gode. Kuma karatun ka karan kallah.
Yace wa huwa al-fasl at-tasi'u min fusul al-kitabi, shine fasali na tara daga cikin fasalai na littafin. Sai ce fi tahqiqir ru'yati, cikin tabbatar da gani, allati tadda'i rijalu, wannan da mazaje suke da awarta ita ganin. Kaga kenan wannan gaba na farko kenan. Sai ya ce wa ma qala al-ulama'u, da kuma abin da malamai suka faɗi fi ru'yati zatil bari, kaji?
Na ji ka.
Cikin ganin zatin Allah mahalicci jalla wa'ala. Abin biyu ya kasa shi. Akwai ar-ru'ya allati tadda'i har rijalu, shine fi tahqiqir ru'ya allati tadda'i rijalu da yake nan. Sannan ya ce wa ma qala al-ulama'u, da kuma abin da malamai suka faɗi fi ru'yati zatil bari jalla wa'ala. Kaga akwai gani allati tadda'i har rijal daban, sannan kuma akwai abin da malamai suka faɗi gurin ganin zatin Allah. Kaga bi kenan, shine fasalin. Mu koma to da ya zo gurin da na gaya ma ɗazu, shafi na 151, ya ce wa qala fi risalatil qushayriyya.
Ya kamata ka ja karatun da gaba ɗaya kar maka.
Ni ban gane abin da kai fa na faro daga nan kace na koma can. Na
To ai ya kamata ka ci gaba ne, ka tsallake ya kai can gurin bayani. Ai yayi bayani a cikin.
A yanzu wannan zan tsaya haka, na bugo ma waya, shafi nawa ne kafin na zo?
Ni na kira ka ai da
Shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku, shafi
Ni na kira ka. Ni na kira ka a karamar Allah, ba kai kan goyon ba.
To a sai dai kai yanzu ka karanto, amma ni ba zan tsaya ina ta karantowa ba dan yayi yawa.
A to kuma ba adalci ba ne ka yanke mashi karatu.
Ba wai ba adalci ba ne, kalmar da kake cewa, kana ji? Kalmar da kake cewa da idanuwa ga ta ƙiri da muzu ya ambaci
Doko doko.
Yawwa, kaga shi yasa inda ba wai ba zancen yankewa ba ne. Sai ce wa qala fi risalatul qushayriyya.
Ma'ananta ba zai fita ba sai ka ji wannan karatun gaba ɗaya.
Kaga wallahi akwai alamar ba ka san gaskiya, in ba haka ba da sai ka bari na karantu.
To karatu
Na gama yau, idan da kuskure sai ka ce kuskure ne. Amma na fara ka ce in koma farkon babi. Na fara farkon babi.
Ba sai ka dawo babin gaba ɗaya.
A haka yanzu zan ta karantawa, to ba ni da wannan time ɗin. Amma in ka tsaya, amma in ka tsaya kiri da muzu zancen gani da ido ya ambace shi a inda nake so in karanto.
Na ina ji.
To ya ce wa qala fi risalatil al-qushayriyya, ya faɗi a cikin ar-risalatul qushayriyya, ya ce ma nasuhu, ya ce faslun fasali, ya ce fa in qila, idan aka ce, kana ji da kyau, fa in qila, idan aka ce, hal tajuzu ru'yatul bari, shin ganin Allah tana halatta? Sai ce bil absari, ka kula da kyau, bil absari jam'i ne na basar, bil absari da idan dina, al yau a nan a yau, fi duniya a cikin duniya, ala jihatil karamati.
Wannan abasarin ka koma Ba ido kawai take ɗauka ba, tana ɗaukan ainul basirati.
Ainul basirati.
Ka fahimta ko?
To tana nufin
Da gaban sufaye ko ran gaban malmajarin sufaye.
Tsaya, a tsaya, ba matsala, za mu je gaba. Ai kana ji, siyaki ai yakan tabbatar da kalma ma'anarta. Da ka bari na ƙaro can gaba, siyaki zai bayyana haka. Amma kafin mu je siyaki ya bayyana, zan ma wata tambaya saboda ita ce za mu gina a kai.
Na'am.
A aƙidarka, manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba?
Aqida ta?
Eh.
Aqida ta akwai ihtilaf a cikin ta.
A'a. To
ba aqida na zaka ɗauka ba. Karatun da ke a littafin da yake suka tabbatar da
To rajihi a wajen Shehu Ibrahim, tun da ai littafin sa muke karantuwa, a wajen Shehu Ibrahim, manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba?
Wannan na riga na baka amsa.
Ai littafin sa ne, kai ka ce ba a aƙidar ka zan tambaye ka ba. Manzon Allah ya ga Allah a wajen Shehu Ibrahim ko bai gan shi ba?
Idan muka ɗauko wannan tambaya.
A'a, ai kana ji, wannan tambayar ita ce za ta tabbatar mana kalmar da kake tsaya ka
Kuma iya gane wani irin gani shi Ibrahim yake magana.
Wani iri yake magana da ya a ganin manzon Allah.
Eh.
A wajen Shehu Ibrahim, manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, kuma da me ya ga Allah din a wajen Shehu Ibrahim?
Sallam ya ga Allah.
Yawwa, da me ya ga Allah? Da idanuwansa ko na goshi?
Na'am. Ra'a rabbuhu haqqan.
A eh, duk ba matsala.
Hadisi hada wa ra'a Haka shi ya faɗa.
Ɗaya. Da idansa na goshi ya ga Allah ko ba da idansa na goshi ba?
To ya tabbata a hadisi ma.
A ina yadda, duk na sani, amma ina so ne kana ji.
Rabbi bi aini ra'si.
Duk yawwa. Yawwa, na yadda. To kuma Shehu Ibrahim shi ma haka ai ya fahimta shi ma ko?
Ina ganin kuma Shehu Ibrahim ya riko da Bukhari sosai, sannan kuma bai
A'a, ba matsala, kana ji, Ba wai so nake ka faɗaɗa mun wata matsala daban ba.
Bukhari ba. Duka ya rubuta gaba ɗaya. Kana so ne
Ina so ne kana ji.
Ko yana so in karkata ka ne a hanyar da ya fi dacewa.
A'a, ba wannan ba ne, kakka damu. Yanzu ne mu ɗauka kamar yadda ka faɗi. Shehu Ibrahim ya ga a cikin fahimtarsa shine manzon Allah ya ga Allah da idansa na goshi ko? A wurin Shehu Ibrahim haka yake ko? Yawwa, to shikenan. To yanzu kalmar da kace wai al-absar tana nufin kaza, ban ma inkari ba. Amma yanzu to wannan fahimtar da ka tabbatar wa Shehu Ibrahim ita ce za ta ba mu ƙarfin gwiwa. Shin a nan yana nufin da ido na goshi ko da ainul basirati yadda kake faɗi yake nufi? To don haka yanzu a fahimtar mu a nan ko fahimtar Shehu Ibrahim a nan, manzon Allah ya ga Allah da idonsa na goshi. To a nan da ya faɗi sai ce fa in ƙila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatul lahi, shin ganin Allah tana halatta bil absaril yau, da idan dina a yau, fi duniya, a duniya, ala jihatil karama, a bisa fuskar karama, sai ce fal jawabu anhu, amsa game da shi wannan tambaya, ya ce annal aqwa fihi, lallai zance mafi ƙarfi a cikinsa, annahu lallai la yajuzu, baya halatta a ga Allah da ido a nan a duniya. Sai ce li husulil ijma'i alaihi, saboda samun ijma'i a kansa, cewa an sami ijma'i ba zai yi a ga Allah kaga da ido na goshi ake nufi, saboda me? An sami ijma'i a kai. Sai ya ce wa laqad sami'tu al-imam Abubakar bin Fawrak, ya ce na ji Imam Abubakar dan Fawrak ya haki, yana hakaitowa, an Abil Hasan al-Ash'ari, daga Abul Hasan al-Ash'ari, annahu qala, lalle shi ya ce fi zalika qawlaini, a cikin haka akwai zantuka biyu, fi kitabin Ru'ya al-Kabir inta, cewa akwai zantuka guda biyu.
Cewa zai yiwu a ga Allah da ido a nan a duniya ko kuma ba zai yiwu ba. Mu koma shafi na gaba, shafi na 152. Ga zancen Shehu Ibrahim. Sai ya ce ƙultu, Shehu Ibrahim ya ce na ce mun can da mun ji tambayar shin zai yiwu a ga Allah da ido a nan a duniya, ka ce al'absar ana nufin ainul basira. To yanzu nan za mu hango fassarar da kai ita ce siyaƙin ita zai nuna ko waninta zai nuna. To shafi na gaba Shehu ya ce ƙultu na ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu, ya gan shi, ya ga Allah kenan, lailatul isra'i, a daren isra'i. Shi yasa na tambaye ka manzon Allah da me ya ga Allah, kace da idanuwansa na goshi. To shi kuma shi a tsaya mana, tsaya mana, tsaya na ƙarasa. Yau shi yasa na tambaye ka, ka tabbatar a wajen Shehu Ibrahim cewa ai manzon Allah ya ga Allah kuma da idansa na goshi. Shehu Ibrahim kuma da ya zo kan mas'ala ta ganin Allah, kawo abin da ke cikin Ar-Risalatul Kushairiyya, ya kawo da an ce ba zai yi a ga Allah ba saboda an sami ijma'i a kai. Sannan ya ce kuma ai Abubakar shi kuma ya hakaito daga Abul Hasan al-Ash'ari cewa akwai zantuka guda biyu game da ganin Allah ɗin.
Sai yasa na ce a karon
Tsaya na ƙarasa, kakka sake, tsaya na ƙarasa idan na gama.
Ka koma kafin shi Ibrahim ya kawo
In na gama, a tsaya mana, idan na gama kana jin in dai so kake a fahimci gaskiya ka bari sai na gama, sannan sai ka biyo zance na ka warware, sannan ni ma sai na ƙara warware naka. Amma kana yanke ni sai in ga wato ka fahimci cewa inda zan kai, shi yasa kake ƙoƙarin yanke ko haka ba na gama. To in ba haka ba banne na gama, banne na gama, ban ni dai na gama.
Ba zancen gare ba bane. Kafin shi Ibrahim ya kawo wannan magana sai da ya kawo.
Ka dai bari dai in gama, in dai kana son gaskiya ka bari na gama, in na gama sai ka kuskurantar da ni.
Irin nasu Ibn Ashir.
Ba matsala, in dai na gama sai ka kuskurantar da ni, amma ka ina cikin magana ka yanke in dai kana da gaskiya. Shehu Ibrahim ya ce qultu nace
Kamata yi kafin a zo
ya ce haƙiƙa ya inganta annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu lailatul isra'i, ya ga Allah daren isra'i. Ka tabbatar kai ma a fahimta Shehu Ibrahim manzan Allah da idanunsa na goshi ya ga Allah. To Shehu Ibrahim sai ya kawo cewa ya inganta manzan Allah ya ga Allah, sai ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi ya juzu an yakuna karamatan liwaliyyin. Shehu Ibrahim ya ce wa ma jaza, abin da ya halatta ya yuyu, an yakuna mu'jizatan nabi, ya kasance mu'jiza ta annabi, yace ya juzu wannan abin zai yuyu an yakuna karamatan liwaliyyin, ya kasance karama na waliyi, na wani waliyi. Sai ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al-maqbul, babu bambanci a tsakanin su, tsakanin mu'jiza da karama, ya ce sai dai tahaddi a bisa abin da yake mai inganci kuma abin karɓa. To kaga anan shine Shehu Ibrahim ya rajjahar da cewa to tunda manzon Allah ya ga Allah, to zai yi walihi ma ya ga Allah, saboda ka'ida ce wannan a wajen sufaye. Ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin, wannan ka'ida ce a wajen asha'ira. Dan haka kakkai dariya, yawa kakkai dariya, ba zan ma dariya ba, ina yin bayani ne na dalili. Sai dai kuma in To
dariya ba ne. Har yanzu ni baka bani kalma, baka bani amsa.
Sai dai na gama. To kaga anan abin da Shehu Ibrahim farko ka tabbatar da cewa Shehu Ibrahim a aƙidarsa, a fahimtarsa, manzon Allah sallama ya ga Allah da idonsa na goshi.
To da idon mu da na manzon Allah
Tsaya mana, babu tsaya, in na gama yau sai in baka dama sai kai bayanin ka. Dan haka yanzu sai ya auna cewa to in dai manzon Allah ya ga Allah, to zai yi wali ma ya ga Allah, saboda ka'idar da ke gurin su.
To kaga kenan in kana so ka ce ba zai yiwu a ga Allah ba da wannan idan, to sai ka tabbatar da cewa manzon Allah ba da wannan idan to ya ga Allah ba. Dan haka idan ka tabbatar da wannan, to sai mu ce eh, to shine. Amma yanzu in dai ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da idan sa na goshi ya ga Allah, to dole ka yadda cewa Shehu Ibrahim a nan ma yana cewa wali zai iya ganin Allah. Don in ba haka ba, yaya za a yi kiyasin abu? Babu kuma wajen shabahi, babu illa aljami'a baina hada wa zaka, ba zai yiwu ba, la yu'khad. Da haka wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake faɗi. Sannan kuma kalmar ya ƙaza da kake ta maimaitawa, ina aka rubuta ya ƙaza, ina aka rubuta ya ƙaza? Idan ka je a shafi na 200, za in buɗo shafin kalmar ya ƙaza, ganin Allah fil ya ƙazati da kake ta magana, za in buɗo ma ita a cikin littafin da ya kawo kissa ta wani mutum.
A wannan babin muke magana da kace babin da kace za ka ba wai wani babi.
A shi ma wannan duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. Kada ka wannan kai illar ka na fahimci uwa baka karanta littafin ba, shi yasa har kake jayayya. Ai ko nan na tsaya ni na ba ka amsa ko nan.
A cikin maganar naka da yake
Amma fara warware wancan, fara warware wancan, sannan sai in tura ma. Fara warware wancan, ina jin ka. Ina jin ka, fara warware wancan.
Ba mai Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ganin Allah.
A yi bayanin abin da na karanto cikin littafi, ba wannan ba.
A wannan shi ne sai Abdullah da ya faɗi.
A ka warware abin da na karanto cikin littafi, ba ka kamin kissar Annabi Musa ba, warware abin da na karanto.
Ban gane warware abin da ka karanta nake son warware maka. Ka fahimci irin ganin da yake bayani.
Ni kissa ne na kama, ni ai ba kissa na kama, karantowa ne. Ina jin ka, ka fara warwarewa sai ka kawo kissar.
Ban gane wani warwarewa ba. Ai warwarewan zai yi.
A Oke, ka ya fara min da kissa.
Shi ne yake son wai kaza kake so ka
Ai kamata yadda na ɗauko gaba gaba na karanto, kai ma sai ka bi zance na gaba gaba sai ka warware. In ka warware sai ka ƙara min da kissa, amma kawai ga abin da na karanto ka ture shi gefe, kawai kuma sai ka tafi kawo kissa. A abu zai yi.
Abin da ka faɗi gaba ɗaya ta tattara ne a wurin magana a kan shi Ibrahim yana magana za a yi ganin Allah da idanuwa. To kuma shine abin da ke so in fahimtar da kai, ba da idanuwa yake bayani ba. Saboda ganin annabi da Allah ya yi akwai bambanci da gani wanda shi Ibrahim yake bayani a kai. Ina fatan kana fahimta.
Ina jin ka, amma sai ka faɗa ai dalili.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya nemi ganin Allah.
A'a fa, ba zancen Annabi Musa muke fa magana ba. Ka koma ka warware abin da ke cikin littafi.
Idan kana so ka fahimci hakan, ka koma tun daga farin littafin. Ka karanto ka ji mai Shehu radiyallahu anhu ya faɗa.
Ok, da ka ce daga farkon shafi ko? Sannan kuma yanzu ka ce kuma wannan da ka ce daga farkon fasali, na koma farkon fasali, yanzu kuma daga farkon littafi zan koma ko?
Gaba ɗaya baka mashi ba adalci ba ne a cikin magana.
Ok.
Gaba ɗaya baka mai adalci ba ne.
To.
Kawai kawo ne kana ta soka wuro zuwa yi.
To kai i adalcin, amma ka ɗau zance na gaba gaba sai kai adalcin kamar yadda ni ma na ɗau zancensa gaba gaba. Kai ma ɗauki zance.
Abu ɗaya nake so in tabbatar maka, kuma ka ƙi wani in tabbatar maka.
Yaya zan bari ka yi kamun kisa yadda na karanto zancensa gaba gaba na tabbatar, sai kai ma ka biyo shi sai ka warware abin da na tabbatar. Amma ka tafi wata kisa ka ce kuma wai naki so ya kace ka sauka da kan abin da nake tattaunawa.
Ba saukan yi ba.
To yi min bayani me ya kuskuren da na yi a cikin abin da na karanto.
Magana ne
Ka bayyana kuskure na a cikin abin da na karanto ta hanyar dalili.
Kuskuren ka?
Eh.
Na rashin fahimta da kama Shehu.
To
Bai ce za ga Allah da idanuwa ya tsazatan ba.
Abin da ya zama zai iya zama mu'jiza na wani annabi ya inganta, sai ya zama karama ga wani waliyi. To wani irin mu'jiza ce radiyallahu anhu ya kawo?
Na'am.
Wannan gaskiya ne yayi. Abin da zai zama mu'jiza ga wani annabi ya inganta ya zama karama ga wani waliyi.
Na'am.
Wannan ganin gaba ɗaya ba gani ba ne da ake yi da idanuwa.
A kana ji.
Ba kuma ganin ido ake bayani ba na wannan ƙwayar ido.
Kaga, assalamu alaikum dan uwa. Ba yanda za a yi ka dunkule ka ce ba kaza ba kawai gaba gadi kitabun ra'asi molanka kawai, yanda sai ka tabbatar mun da a cikin littafin ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi. Amma kawai ka tattara ka bani wannan uwa a makaranta nake, ɗalibin ka ne ni.
Kai karan kanka ka karanta, kai karan kanka ka karanta, babu inda coci za ga Allah ido da ido. Inda zan ganka haka zan ga Allah, ba inda coci faɗa haka. Idan har ka ce a kora ganin manzo Allah, mutum kana so ka nuna yiwuwan annabi mutum ne kamar kowa.
Ok, ina so na nuna kenan. Wa ka fahimci ina so, ba wai ni na faɗi ba ko? To ai lazimul qawli laysa bil qawl. Da haka ka koma kawai cewa ina so in nuna tunda ba ji kai daga baki na ba, ka koma ka ajiye wannan a gefe, koma inda na karanto kai bayani.
Abin da nake son faɗa ma a cikin bayaninka shi ne nake ƙara tabbatar maka. Shehu Ibrahim bai ce za ga Allah da wannan idanun ba gaba ɗaya karatun da kai.
To, eh.
Gaba ɗaya kuma abubuwan da karanta.
Me yasa to?
Saboda bai faɗa ba, kuma babu inda ya faɗa, in kuma akwai inda ya faɗa ƙara karantowa. Karanta daidai wurin, ba inda ya faɗa haka. Sannan bi ainihin basirata ake bayani. Wannan ido ne na zuciya. Ba wani ido ne ido da idanuwa ba.
Oke shi Oke, shi ma manzon Allah shi ma bi ainul basirati shi ma a wayar Allah kenan, shi yasa sai ya kamanta har yayi istishhadi, har yayi istidlali da cewa manzon Allah tunda ya inganta ya ga Allah, to ga ka'ida duk abin da ya kasance.
Su sufaye wa'anda ya kace sufaye a hanya ta sufaye wanda suka kasance ba abin da suke so sai Allah, ba komai a cikin zuciyarsu sai Allah. Ya zama ko da wani lokaci begen su ba komai ba ne har sai Allah kawai, ba su ganin komai, ba su ganin kowa sai Allah. Kamar mutu wannan magana ba wai sun ɗauki komai Allah ba ne ko kuma kowa Allah.
To ni kana ji ba wai akan zancen topic ɗin kowa Allah ba ne.
Wanda ya faɗi cikin Ya ba irin da ke ba ba wani magana ba ne da ke ya kawo gaba ɗaya ba ne shi Ibrahim ya faɗa haka.
Yawa ni ya koma Ina jin ka.
Ba ne shi ya faɗa haka.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan maganar da ka faɗi Shehu ya ƙaryata ka a baya.
Ina jin ka.
Ka koma shafi na 40. Ya yi bayanin gurin da ake amfani da ilimin sufanci. Shafi na 40 ya ce sun maƙala wa amma mawdu'uhu, ya ce fa huwa zatul aliyya li'annahu yabhasu anha bi'tibari ma'rifatiha. Gurin da ake amfani da ilimin sufanci ya ce shine zatin Allah. Sai ya ce wai li'annahu yabhasu anha, saboda shi ilimin yana bincike game da zatin Allah din ne.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ba ka fahimta ba da shi. Malam Alkanawi ne.
Kaga, assalamu alaikum. Idan ka ce ban fahimta ba to sai ka ce kaza da na fassara ba dai, amma kana ji kawai dai irin wannan ina jin ko dan uwa da ba da ban kada ka ce na raina ka ba. To sai in ga cewa uwa wato ina dan raina mustawarka, ka yi haƙuri. Amma kai ne ka fahimtar da ni haka. In ka ce kana ji kamar yadda Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Ni ne na raina naka. Kana ji ko?
Assalamu alaikum. In ni ne kai kana ji? Wallahi A kana ji?
Ni ne na raina naka.
Tsaya in gaya ma, in ni ne kai, in ni ne kai ka san yadda zan ma. Wallahi ko gurin da na karanto ɗazu in ni ne kai idan ina so na warware zancen zan ɗauko.
Na ringa gwamawa in ce kaza da kace ba haka ba ne, kaza ne, kaza ba haka ba ne, kaza ne. Kamar yanzu a misali, ni na ce da kace al-absar a nan, ai kai kace al-absar a nan ana nufin ainul basira, sai na ce ma ba haka ba ne.
Ai
Da na ce ba haka ba ne.
Baka ce ba haka ba ne malam. Sai sa ke zo kuma zaune kana ta kuɗa su.
Okay, ni ban ce ma ba ainul basirati ba ne.
Sai al-absaru a wurin sufaye an ga Allah. Ba
Ban ce ma ba haka ba ne. Ni ban ce ma ba haka ba ne ɗazu.
Tare da Allah.
Ni ban ce ma ɗazu ba haka ba ne. Na ce ma da kace ainul basirati na ce ba haka ba ne a nan. Assalamu alaikum.
To ina jin
Malam, muna magana kuma ka kashe waya.
Ban ji ba.
Ina jin wannan ya da daga farko kenan. To kun ga abin da ya gudana kenan. Sai kuma wato na biyu kenan, zan sa na biyu ku ƙara ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To gaskiya na gama fahimtar ka.
Alkanawi wala alkanawi.
Kuma abin da ke faruwa kana ji?
Waɗannan ina jin ka.
Dan in gaya ma duk wayoyin da muke ina ɗauka.
To in ka ɗauka sai aka ce kuma.
A'a, ai yana da kyau saboda in gaya ma dai ka sani.
To sai aka ce kuma ka ɗauka.
Eh, ai yana da kyau saboda ƙila ko kada a ce na ce ko kada in ce ka ce.
Ga hannun da aka fahimta sai ga inda ka fahimta. Na ce ka fitar min da kalma na ya kazo ba ka fitar min ba. Sannan ka ce da idanuwa, na ce ma ainul basira ta ake nufi.
To ainul basira to shi kenan. Kalmar al-yaqaza kake so in fito ma da ita?
A cikin wannan shafi.
A tsaya in fito ma da kalmar al-yaqaza. Tunda ka ce kalmar al-yaqaza ne a cikin littafin kake so ko? To tsaya in fito ma da kalmar al-yaqaza din. Ai wannan littafin na karanta shi kamar Fatiha. Eh, to za mu bullo ma da kalmar al-yaqaza tunda ita dai in dai haka ganta a wajen ganin Allah ɗin kalmar al-yaqaza ɗin shikenan ko? Ko?
Bayani kai ka ce a shafin shi
To assalamu alaikum. In ka duba ina gaya ma in ka duba
ba ne a wannan shafin. Ni na raina.
Duk kana ji, assalamu alaikum, duk kalmar assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wannan na yanzu da zan karanto ma da na baya duk akan ganin Allah ne, kuma an zo da kalmar al-yaqaza akan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wannan sai na ƙarshe kuma wanda na ta kiransa daga ƙarshe ya gudu. Tsaya ku ji kuma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Low battery, please charge.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna waya kuma na ga ka kashe, na yi kira na yi kira kuma baka ɗauka ba.
Sana ya yi nan da lokacin magana da kai gaskiya.
Ban ji ba.
Wannan lokacin magana da kai.
To.
Da hanyar na tsaye ba shi ya kama ba, abinda babu yake so ka tabbatar, to zai sa kuma tsoron ka.
To abin da babu nake so in tabbatar, kai ba sai ka kore ba, korewa ta ilimi.
Low battery, please charge.
Eh?
Bai nufin ganin Allah da idanuwa irin namu na ɗiyan Adam mun san gaba haka yake nufi ba.
Ban ji ba. Hello? Ina jin ka. Ok, ka kashe kenan. Da ai kamata yayi tunda ai kai ka neme ni ba ni na neme ka ba, bai kamata ka kashe ba. Ok. Ina kiransa yana kashewa. Ina kiransa yana kashewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai bai kamata ka kashe ba tunda kai ne ka neme ni. Hello?
Ina jin ka.
Cewa na yi bai kamata ka kashe ba tunda ai kai ka neme ni, ba kai kace a turo ma da namba ta ba. Eh? Assalamu alaikum. Eh? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. To wannan da kuka gani, wato kuna ji yanda ta ƙarke ni da shi. Wato wannan yana zuwa Legas unguwarmu, kuma yana samun wani waje yana tafsiri. Shine ya ce a turo masa da namba ta. Har yanzu dai ina kiransa ya ƙi ya ɗauka har yanzu. Wato da ya tara jama'a yana cewa yana nema na. Kun ga yanda ta ƙarke ni da shi. Ashe ba iyawa zai ba, da ya ɗauka. Yanzu kiransa har yanzu nake, ya ƙi ya ɗauka. To kaga ko? Wato Allah dai ya sa mu dace. Wannan shine kiran da zan ƙare masa na ƙarshe, in bai ɗauka ba shikenan zan ƙyale shi haka. To ina ganin wannan shine kira na ƙarshe da zan iya masa, kamar yadda kuka ji mu ni da shi. Wato wannan inda nake a Legas a unguwar Idi-Araba, shi ma daga Kano yake. Ya fara zuwa wani masallaci ya nemi musu tafsiri kamar yadda ake gaya mun, kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ɗan faira ne. Kuma yanda yake nuna musu shi malami ne. Har yake gaya wa 'yansu 'yan uwa ahli sunna a gefe cewa yana da buƙatar namba na, ai zai tattauna da ni, akwai abubuwa da yawa kaza kaza kaza. Shi wanda ya tambaya ya ce to zai fara tambayar Alkanawi ni kenan, idan na ba da izini a bashi za a tura masa da namba ta. Akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi wanda su yake cikawa baki kenan. Wato ya yi mun waya ya ce to kaji kaji Alkanawi, akwai wanda ya ce a baka, wato a bashi number ka zai kiran ka kaza kaza kaza. Na ce musu ɗalibin ilimi ne? Suka ce eh, ai har tafsiri ma yake. Sai na ce to ba matsala, ni a turo min da number sa zan yi kiransa. Haka kuma aka yi, aka turo min da number sa, na yi kiransa ni kaina, ni na fara kiransa. Eh, sai yake cewa ai na ce Shehu Ibrahim ya ce za a ga Allah.
A nan a duniya da ido ya ce ƙarya ne, Shehu Ibrahim bai faɗi ba, ba zai yiwu ya ma faɗi wannan maganar ba, ƙarya ne. Wato na gaya masa littafin da zai samo, sannan kuma na yi kiransa. Bayan wannan kenan na ce masa ya shirya, yanzu yana da lokaci, ya ce yana da lokaci, zan zo da shi live. Na gaya masa, na ce yana da lokaci, ya ce yana da lokaci. Na ce to ba matsala, ka shirya yanzu zan ƙara kiranka in na saita abin. Haka ko aka yi, na ƙara saita abin na kiransa da muka hau live, sai ya zo, sai da ya ce na faɗi shafi. Kun ji yadda muka yi, don live ne a fejin Malam Musa, na faɗi shafi. Zan karanto wajen, ya ce a'a kaza kaza, ai shi bai shirya ba, ai kaza kaza kaza, sai ya sauka ya gudu. Na takura shi a wajen ya faɗi gaskiya, shin ban kirawo shi ba, na gaya masa ya shirya, ya ce yana da lokaci, ya gudu. To ya koma Legas, daman ɗan Kano ne. To komawarsa Lagos a yanzu, yana Legas ne, ina Kano. Wato yana so ya tabbatarwa da gurin da ya je ya musu ƙarya ko kaza kaza, ai shi yana nema na, za mu zo mu tattauna. To ƙila ko don kada su ce ai ya gudu sun gani live, sai ya kira na da daddaren nan. Sai yake cewa na gane shi, shine wane. Na ce na gane ka. Ya ce to yanzu kaza kaza kaza, ina nan Legas ne. Na ce ba na Legas. To yanzu yaya za a yi? Na ce a'a, ni gaskiya kafin mu tattauna da kai sai ka yi adalci. Adalcin da za ka yi, wannan lokaci da ka ƙaryata ni ka ce ban kirawo ka ba, na yi kiran ka ko ban kira ka ba? Na takura shi sai da ya faɗi. Na ɗauka kuma a recording, sai da ya faɗi na yi kiransa. Sannan na ce to tunda ka faɗi gaskiya zan ci gaba da tattaunawa da kai. To muka fara, kun ga yadda muka ƙarke. Da ya ji takura sai ya gudu. Wanda ya ji takura bai bani amsa ta ba, duk surutu yake kakaf gaba ɗaya. To irin su haka suke yi, wallahi ba ɗaliban ilimi ba ne, haka suke zuwa da jahilcinsu. Wani katarar yana tafsiri amma jahili ne, wani katarar yana karanta Bukhari amma jahili ne, ba shi da ilimin ala, ilimin da zai gane. Kuma sa'an nan in an sa shi a gaba ɗalibai ba zai iya maimaita abin da yake faɗi a gaban jahilai ba. Kun ga dai yanzu wannan shine inda muka ƙarke. Yanzu daga baya da na ƙwanƙwashe shi ya ƙwanƙwasu, sai ya gudu da kansa ya kashe wayar. Sannan kuma ina ta kiransa gashi kun gani. Don haka wannan shine abin da ya faru. Kuma akwai wani ɗan uwa, Malam Umar ɗan agaji mai POS kenan a layin Abati, Ediyaraba kenan a Legas, a layin Abati. Malam Umar mai POS ɗan agajin ƙungiyar Izala, duk ya san abin da ya faru tsakanin ni da wannan bawan Allah. Wannan bawan Allahn sunansa ya salamu, sunan ya wannan ya salamu, sunansa dai ya manta, yawa Urwa, Urwa sunansa, Urwa, Urwa sunansa. Haka yana nuna musu kuma shi ɗalibin ilimi ne, dan har tafsiri ma yake a wajen. Amma kun ga yanda ya zo ya gudu. Wallahi haka suke. Da haka yanzu nasiha ta ga irinsu, ga dukkanin wani wanda yake wannan, mu ji tsoron Allah. Duk abin da baka da masaniya akai kakka shiga. Duk abin da baka iya kare shi ba kakka yadda da shi. Duk abin da in aka zo aka titsiye ka ba abin da ka isa kai, kakka ƙudurce shi a matsayin aƙida. Wannan tun a duniya kenan, ranar lahira ma haka za a yi ma. Dan ba kawai shi kenan ka ƙudurce ka yadda da abin da ka ga dama ka yadda da shi ba, ba tare da dalili ba. In an tsaya baka iya kare wannan abin. Wannan illar bid'a kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da su. Amma dai gashi yanzu Urwa ka gudu, na yi kiranka, na yi kiranka kuma ka ƙi ka ɗauka. Saboda haka yanzu wannan zan zo da shi live. Ko ma da za ka je kai musu ƙarya a can Ediya Raban a Legas, kai musu ƙarya cewa ai Alkanawi kaza, yanda daman ka yi musu kuma sun gaya min. To yanzu wannan zan zo live in sa shi, kamar yadda na gaya ma duk abin da muke yi na ɗauka. To haka zan zo in sa shi live.
Kowa ya ji yadda muka yi da kai. In kai mai nufata shiriya ne, to Allah ya shiryar da kai. Haka zaka ga yana ta janyo diwani da kaza da ishiriniya da kaza kaza, amma kaga yanzu ya kasa kara abin. Wallahi kuma haka kuke yaudarar jama'a, ku ɓata ku ɓatar, wato ku zo ku bayyana jahilci a matsayin ilimi. Da haka wannan shine abin da wato ya kasance tsakanin ni da wannan bawan Allah. In mai shiryuwa ne, Allah ya shiryar da shi. Ni ne Muhammad Sani Rabi'u, wanda aka fi sani da Alkanawi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yanzu ƴan uwa, kamar yadda wato kuka ji, wannan shine abin da ya faru tsakanin ni da shi, kuma har ya sauka. Kun ji yanda ya kasa warware maganar da na tabbatar da ita, kuma har yanzu ina kan matsayana akan wannan abin da na tabbatar. Kuma yanzu bonus ne wato ga wanda zai iya kenan ya zo ya warware ko ya ƙaryata ni, amma ƙaryatawa ta ilimi, to wannan ƙofa a buɗe take. Kuma ina fata in ga gaskiya na karɓe ta. Da haka ga number kira nan, za a iya kira. Yanzu ga number nan, ko mutum ya kira shi ma ya ƙaryata abin da na faɗi, ya warware warwarewa da hujja kamar yadda na tabbatar da shi gaba-gaba. Ga littafin a hannuna, ga littafin nan a hannuna. Daga cikin abin da zai sa ka gane cewa Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa wali zai iya ganin Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana, ɗan uwa?
Sheikh Malam Sani Rabiu Alkano.
Na'am, barka da zuwa. Da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Nasiru daga nan Abuja, mutumin Ibiyawa.
To Malam Aminu Zakiru, barka da zuwa.
Sheikh Nasiru, Sheikh Alkanawi, Ubangiji Allah ya alkhairi. Gaskiya ana ƙoƙari matuƙa.
To Allah ya ba mu tsarkin niyya.
Don abin da za mu ce Sai dai mu ta addu'a kamar da na saba, addu'a ce, dan gaskiya ana wayar da kan mutane. Wannan bawan Allah ne duk na ban daɗe da hawa ba, na ga kana ka sa muryar naka, na ji dai kawai dai ya kai ka tike. Wannan shine maganar gaskiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, Malam Aminu.
Allah ya taimaka. Fata alkhairi kenan nake yi.
Amin amin, Allah ya saka da alkhairi.
A gaida ɗan uwa su Malam Nura, su Malam Kakisu da sauransu, da kuma babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan da muna tare da shi a Kaduna.
Gaskiya ne, Malam Aminu, sosai kuwa.
Eh, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka.
Amin Malam Aminu, amin Malam Aminu, mun gode. To wannan shine abin da yake faruwa. Kamar yadda abin da zaka ƙara fahimta abu ne ƙarara, wanda mas'ala ce ta kan zai yiwu a ga Allah da ido. Hal tajuzu ru'yatul bari bil absar al yawm fi dunya ala jihatil karama? Shine wanda abin da ke cikin ar-risalatul qushayriyya dama. Shin zai yiwu a ga Allah da idandina a nan a duniya ala jihatil karama? Ai daman an yi taksisin abin ala jihatil karama, akan fuskar karama a ga Allah, kuma bil absar aka ce, sai ce wai ai ainul basirata ake nufi.
0 8 1 6.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina kwana?
Na'am, an tashi lafiya.
Lafiya, mai magana Gamcoco Gwayo.
Ok, Malam Gamcoco, barka da zuwa.
Malam, duniya ta ji yadda kuka kaya da kai da Urwa.
Wallahi dai Allah dai ya sa mu dace. Na'am.
Daga ƙarshe dai Urwa ya dafa ke shi. Ya gudu.
Wallahi dai Allah dai ya sa mu dace.
Kuma wallahi malam, dama irin wayannan mutanen za su dinga gwada ka. Duk lokacin da irin haka ta kama, kaga yanzu ya ci da kansa ya ce ya shirya ya neme ka. Amma ka tambaye shi littafi ya ce wai baya tare da littafin, kaga ta bai shirya ba kenan.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka zo ka buɗe ka karanta mar, shi kuma ya zo yana so ya warware ka da hikima.
Kuma kai ka san cewa duk in ya kare maka kallo ya bi karatuttukan ka, ya san kai ba irin mutanen da za a zo a ci da baki a wuce ba ne.
Allah dai ya samu dace.
To tun da ba yadda zai yi ba kware ba dole ya gudu ba. Dama na san ni a dama na san ba za ku karke ba, ƙarshe dai mutumin nan guduwa zai yi. Saboda haka in Allah ya yarda ka ci gaba da yi, wallahi malam mabiyansu da suke bin su a makance za su gane. Wallahi sai sun gane su waye su.
Allah ya sa su gane.
Sai sun gane cewa a kan ƙarya suke ɗaura su.
Allah ya sa su gane.
Allah Ubangiji ya shirye mu malam.
Amin amin gamtoci.
Allah ya kare ka da kariyarsa, Allah ya ƙara mu, Allah ya ɗaukaka darajar ka malam, Allah ya tsare ka da tsarewarsa.
Amin amin. Amin amin. Amin amin amin. Allah ya amsa, Allah ya mana haka gaba ɗaya.
Sannu malam, Allah ya saka da alkhairi malam, nagode.
Amin amin. Wa alaikum assalam. Na'am, shi yasa abin da zai ƙara fito da abin kaga ya ce wai ai ainul basirata ake nufi. Saboda a ƙa'idan malamai siyaƙi yana fassara kalma. Shi yasa malamai suke da wata ƙa'ida, musamman malaman tafsiri, suka ce alƙawlul ladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Wannan ƙa'ida ce gurin malaman tafsiri. Wato zancen da
0, 7, 0.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka dai.
Sunana Muhammad Bashir Hashim.
Muhammad.
Muhammad Bashir Hashim Moriki daga jihar Zamfara.
Ok, Malam Muhammad, barka da zuwa daga jihar Zamfara. Na'am, muna jin ka Malam Muhammad.
Na'am.
Na'am.
Na'am, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Muhammad.
To malam, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka ikhlasi.
Amin amin. Allah dai bani ikhlas. Na'am.
Don
Na'am Malam Muhammad.
tsakanin da Allah, wannan malam ya nuna dan Allah kake yi. A zahiri ina biye da program ɗinka kowane lokaci.
To Allah ya sa haka.
Wallahi ina biye da program ɗinka kowane lokaci.
Na'am malam.
To alhamdulillah, alhamdulillah, idan mutum ya tsare Allah kuma ya tsare gaskiya, Allah sai ya tsare shi.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
To kaga masu ganin cewa ba za ka iya ba ko kuma menene wannan yaushe tashi ko yaushe fara, to kaga za ka gani Allah ne yake kariya da kai.
Gaskiya ne.
Wannan program da kuka yi, wannan tattaunawa da kuka yi da wannan bawan Allah ya isa ya zama zakaran gwajin dafi a duk duniya da ilimi. Dan shi ya tone ka ba kai ka tone shi ba. Kuma gashi shi ya sadaukantar ya kuma ce karara baya da lokacin ka, don me?
Gaskiya ne.
Dan ba gaskiya ya sa a gaban shi ba.
Allah ya sa mu dace.
Alaikum salam. To masha Allah malam. Yawwa, masha Allah malam, dama shi.
Amin amin. Ok, ya salamu ya salamu, na katse. Na tato ya gama, amma na ji yana so ya wani bayani. To shi yasa a ƙa'idan malamai kenan alqawl alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Idan aka samu zantuka kamar yanzu da na karanto jumlan nan, sai ya ce ai bil absar ana nufin ainul basira, na ce ba haka ba. To siyaƙin ne zai rajjahar da ɗaya daga cikin zantukan namu guda biyu. Da na zo sai na ce to siyaƙin da zai rajjahan mana da haka shine shin manzan Allah da me ya ga Allah? Da ainul basira ya ga Allah ko da wannan idan nasa naka? Sai ya ce ai ba zan masa wannan tambaya ba. Na ce to shi ai aqidarsa akwai saɓani. Ya ce to a wajen Shehu Ibrahim fa.
0, 8, 0.
Ya tabbatar a wajen Shehu Ibrahim da wannan idan manzan Allah ya ga Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Shamsu.
Akar makallahu, barka da yau.
Na'am, ya gida Malam Shamsu, ya himma, ya ƙoƙari.
Lafiya. Alhamdulillah, akar makallahu, na farko dala duba namban wayan nan da aka sa aka pin ɗinta a gyara domin namban kaman bata cika ba.
Ok, gaskiya ne, to an yi haka.
A duba namban an sa ta da kuskure, kar yan bidiya su samu dama cewa kila ko an ɓoye musu ne, a su sani. Kowane Shehu muna daidai da ya kira har prof.
Gaskiya ne.
To abu na biyu akar makallahu shine wannan usulubin naka muna jin daɗin shi, Allah saka da alkhairi.
Gaskiya ne. Na'am. Amin Malam Shamsu.
Don Allah akar makallahu kar a ba ma wani ɗan bid'a dama ya kirawo ka ta bayan fage, domin ka san ha'inai ne, sun iya ha'inci mutanen nan. Duk ƙanƙantan maganar da kuka yi da su za su yanke su sa abin da suke buƙata wanda shi zai kawo shubuharsu.
Gaskiya ne.
Domin ƙarya a wajen ɗan bidiya ina ga kamar ibada ne.
Ko da ke dama suna da alaka da Shi'a, suna ga a wajen su ƙarya suna da wani gurbi da kuma yin sheri. Saboda haka akar makalla wannan usulubin ya yi kyau. Sannan amma dan Allah akar makalla ya haƙuri.
Na'am.
Idan ɗan bid'a ya yi tambaya, kar a yadda ko tambaya akar makallahu kar a mata. Na farko kawai a gama bashi wannan amsar domin me da shi da ire-iren shi su tabbatar an wanke wancan tambayar, sai kuma a mai ƙarin bayani a kai. Domin munafukai ne, Allah ya sani. Su ya haƙuri da wannan kalmar, wallahi munafukai ne. Za su zo su kawo tambaya kuma su hana amsa, su kama da didibi. Yanzu in ba dan da kai amfani da wancan daman ba, da kai kace mai baka da lokacin shi, da yanzu wannan maganar ka ji ta a Sarki Zaki, ka ji ta a ko ina. Sai kuwa ya ce Alkanawi ya gudu. Saboda haka da wannan nake wa malam fata alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi malam Shamsu. Allah ya saka da alkhairi malam Shamsu, nagode. To shi yasa kaga wato da na zo gurin tabbatar masa da kuskurensa, na tabbatar masa da kuskurensa ne ta hanyar ƙa'ida. Wannan kuma ƙa'idar haka malamai suka kafa ta, saboda in wane ya ce kaza, menene menene, saboda idan wane ya ce kaza, wane kuma ya ce kaza.
0 7 0 3 9 9.
Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
alaikum wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana daga Suleiman Mustapha daga Jos.
To Malam Suleiman Mustapha daga Jos, mu ne ma fata alkhairi. Na'am.
Malam, muna maka fatan alheri, sannan kuma program gaskiya alhamdulillah program yayi. Sannan kuma shi wancan Urwa lallai yayi na shirwa kenan. Kaga ya san ba zai iya karewa ba, dama ya neme ka, ya ɗauka shi akwai laushi laushi ne, bari ya kira, yana ji ana Alkanawi Alkanawi, ya ɗauka abin da sauƙi. To bai san abin ba sauƙi ba. Alkanawi ya wuce yadda yake jin shi. In yana tunanin cewa yana ganin wa'annan masu shirme su yi ta ihu ihu ɗin nan a gefe gefe ɗin nan, ya ɗauka kaman Alkanawi ma kaman irin wa'annan ne. Alkanawi ba irin wannan ba ne, shi Alkanawi ruwan hujjoji ne da shi. Idan ka taɓa Alkanawi ne, nan ne zaka san eh ka taɓo Alkanawi, ba wai sai ka zo daga baya kana jin labarin shi kuma ka ɗauka ka zo zaka yi abin nan ba ne. To gaskiya malam, wannan mun gane, kaga mutane suna fahimtar irin ha'incin da suke yi. Ga abu nan yana nan fa, sai su zo su ce maka wai kai ba za ka gane ba ne. Abin ya koma kamar yadda Kiristoci suke, in ba za ka gane wani abu ba sai a ce wai baka da ruhu mai zargi. To haka ne su ma din, baka da kaza, baka da kaza, shi yasa ba za ka gane abin kaza ba. To shi kuma annabi da zai zo da abin nan din shi yayi ma kowa yanda zai gane ne.
Gaskiya ne.
Idan ba a ganewa, ta yaya za a gane cewa wannan abin shine haka yake, wannan abin haka yake?
Gaskiya ne.
Annabi bai zo ya ce mutane kaza ne za su gane kaza ba, mutane kaza ba za su gane kaza ba. Duk duniya kowa duk abin da annabi ya faɗa sai ka fahimci abin da annabi yake nufi. To duk wanda zai mana abu ya dinga mana abin da za mu fahimta, mutane za su fahimta.
Gaskiya ne.
Sannan malam, ina da wani abu da Allah. Ina so za mu yi magana da kai, wani magana ne na abin nan. Dan jiya na kira namban Malam Musa Alkano, Malam Musa Asadus Sunnah, ya ce min da in bari. Dan saboda akwai wata magana mai mahimmanci da nake son yi wannan, amma one on one ne insha Allah.
To ba matsala insha Allah, kai mun magana ta WhatsApp da wannan number.
Okay.
Yawa, kai mun message kawai insha Allah, ni ma zan neme ka in Allah ya yarda.
To da wannan number ne ake WhatsApp din?
Eh, kai mun magana da wannan din, amma kai mun voice yanzu in ka sauka ka ce kai ne wani. Idan ni kuma na koma insha Allah zan gani in Allah ya yarda.
To insha Allah. To Allah ya saka da alheri malam. Allah ya kara hasken ilimi.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaga wannan ina magana akan wannan ka'idar. Wannan haka ka'idan malamai suke sawa, alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Kaga shi da ya ce kaza ainul basira. To inda na kama shi ya kama kansa. Shehu Ibrahim Inyass ya tabbatar cewa manzan Allah ya ga Allah, kuma ya tabbatar cewa a aƙidar Shehu Ibrahim cewa manzan Allah sallama da wannan idan ya ga Allah. Ya tabbatar da haka. Daman mas'alar ganin Allah ne bil absaril yau, sai ce ainul basirati. Sannan an ce ai ala jihatil karamati, akan fuskar karama aka ce. Daman Karama ay amrun khariqun lil 'ada yujrihi Allah ta'ala ala yadi walihi min awliyaihi. Wannan shine karama din ai dama. Sai dai a wajen mu alkaramatu la tasilu ila mithli mu'jizatil anbiya, mu a wajen mu kenan, amma su a wajen su har ka'ida ce da su. Ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali, amma mu a wajen mu ba haka ba ne. Yawa, mu a wajen mu ba haka ba ne. To yayin da ya kama kansa shine da ya ce a wajen Shehu Ibrahim manzon Allah ya ga Allah da wannan idan. To Shehu Ibrahim da ya kawo mas'alar ganin Allah din bil absar al yawm fi dunya ala jihatil karamati, a cikin ar-risalatul qushayriya aka ce bai halatta ba, saboda me? Li husul al-ijma'i alayhi, saboda an sami ijma'i wanda ba a saba ijma'i a ka'ida. Shi ijma'i shine ittifaqu mujtahidi al-umma ala amrin diniyin fi asrin min al-usul. Wannan shine ijma'i. Wato malamai mujtahidai su ittifaqi na al'umma. Sukan ce ba'da wafatin nabi, saboda ba a ijma'i a rayuwar manzon Allah sallama, saboda duk abin da aka samu saɓani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, za a je gaban manzon Allah ne sallama, nan ne Sidratul Muntaha, nan ne Supreme Court, kotun koli. To bayan manzon sallama kuma sunnarsa ne. To tunda gashi yanzu a raye duk wata matsala zuwa gare shi ake tikewa. Shi yasa suke cewa ba'da wafatin nabi, bayan wafatin annabi sallama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Akarmukallahu alkanawi.
Na'am, malam barka da zuwa, da wa muke magana?
Kana magana da Haruna Hassan Suleiman daga Maiduguri.
To Malam Haruna Hassan daga Maiduguri, barka da zuwa.
Akarmukallahu, ina ma fatan alheri.
Na'am, Malam Haruna, ni ma ina ma fatan alkhairi.
Ina fatan Allah ya kare mu gaba ɗaya, tabbatar da mu akan sunan ma'aiki sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi mana haka baki ɗaya. Na'am.
Alhamdulillah malam, muna wa Allah godiya.
Na'am.
Kuma muna yi muku fatan alheri gaba ɗayan mu.
Na'am.
Da irin ƙoƙarin da kuke yi wajen tabbatar da mutane akan sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Sannan ina abin nan malam a ran da insha Allah insha Allah.
To sai dai network ɗin naka yana rawa.
Ko yana rawa ko?
Eh, ko ka kashe sai ka ƙara Yawa, ana jin ka yanzu, to ana jin ka.
Yana rawa, ba a ji, ba a ji. Yawa, to ina a malam mai ma fatan alheri.
Na'am.
Wato a da a fuskanci a koyaya shi bid'a wannan abin da kuke yi.
Na'am.
Wato wannan ake ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo al'umma, amma mutum ya baya neman alheri ba zai iya gane haka ba. To kuma a duk lokacin da aka ce ana aiki don tabbatar da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daman shekarun mutane da na aljanu suna nan suna ƙoƙarin bata al'amari, amma duk wanda ya tsaya shi zai dan Allah, to Allah zai masa jagora insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina fatan alheri a gare ka.
Na'am.
Da sauran kowa da suke ƙoƙarin tabbatar da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kare mana jagora gaba ɗayan mu.
Amin, amin. Allah ya mana haka gaba ɗayan mu.
Masha Allah malam, Allah ya kare, Allah ya taimaka.
Amin, amin. Nagode, nagode. Allah ya saka da Amin.
Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka, masha Allah.
Amin. Allah ya amsa mana gaba ɗaya. To kaga shine ina magana akan wannan. To kaga wato lokacin da ya yadda Shehu Ibrahim a wajensa ya wato manzon salama ya ga Allah ne da idansa na goshi, to kuma ana magana akan karama ne na waliyai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da safiya malam Alkano.
Na'am, barka da asuba, an tashi lafiya?
Lafiya.
Na'am, dawa muke magana?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah dan uwa. Na'am.
Alo.
Na'am, ana jin ka dan uwa, ana ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ana jin ka. To ina ganin ya zata ba a ji ne. To tunda har ya yadda cewa Shehu Ibrahim a wajensa manzo Allah ya ga Allah da idansa na nan. To Shehu Ibrahim kuma akan mas'alar ganin Allah ala jihatil kalama, ala jihatil karamati bil absar al yau ake magana akai. Da ya kawo sai ya ce qultu, nace wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta annan nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatul isra'i. Dan tsaya minti ɗaya da Allah in dan ƙarasa. Assalamu alaikum. Dan tsaya minti ɗaya. Assalamu alaikum. To da Allah dan minti ɗaya ya haƙuri. To da ya zo bayan ya gama sai ce to ai ya inganta manzon Allah ya gan shi, ya ga Allah kenan daren Isra'i. Dama ana magana akan ganin Allah ala jihatul karamati bil absar ne. Sai ce to qultu nace, kaga ba wani wai naƙali a azancansa ne, qultu nace. Yace wa qad sahha anna nabi sallama ra'ahu lailatul isra'i. Sai ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi, yajuzu an yakuna karamatan liwali. Yace duk abin da zai iya zamantowa mu'jiza na annabi to zai iya zamantowa karama ga wani walihi shi wannan abu. Dan ka gane cewa wai wancan da yake kaza kaza, sai ce wala farqa bainahuma, ya ce illa tahaddi ala sahih al maqbul. Kaga ya zo ya ƙara fito ma da abin, ya ce kai wala farqa, babu bambanci irin abin da annabin yayi irin sa wali zai yi, illa tahaddi, sai dai tahaddi kawai. Yace ala sahih al maqbul. To kaga yanzu dole ka tabbatar da cewa ya ce za a iya ganin Allah da wannan idan, in dai a aƙidarsa cewa manzon Allah da wannan idan ya ga Allah. Shi yasa wannan shine abin da yake akwai. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Idris Ilyas Idris daga nan Jos, jihar Filato.
To Malam Ilis Idris Ilyasu Idris, barka da zuwa.
Barka ya ayyuka, ya ibada.
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Idris.
To malam, ina maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin Malam Idris.
Wannan hidima da ake ma sunna, Allah ya sa a mizani.
Amin, amin, amin.
Wato ban san me yasa mutane gaba ɗaya kusan son zuciya za mu ce ne ko menene suna ƙoƙarin ya karkatar da mu daga garin gaskiya.
Gaskiya ne.
Shin a ƙa'ida na ilimi ko kuma a ƙa'ida na samun ikhtilafi misali, idan baka samu abu a nassin Qur'ani ba, ko kuma baka samu a nassin hadisi ba, ko kuma baka samu a ijtima'i na malamai ba, shine zaka ƙoƙarin riƙe wani abu na daban. Amma kusan wannan mas'ala kusan zamu iya cewa tun a nassi na Qur'ani kusan an riga an bayyana mana cewa tabbas maza su sallam da Allah kuma gaskiya ba.
Eh, abin da ke faruwa dan uwa, kana ji, wannan mas'ala ce mas'ala khilafiyya. Ka fahimta?
Na'am.
Kuma kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗi a cikin kitabu Shifa, ya ce babu dalili qat'i. Yace hatta ayoyin suratul Najmi akwai ihtimalat a cikin su. Dalilin ma sabanin kenan. Duk abin da za a rawaito manzon Allah cewa ya ga Allah da idansa na goshi, to zaka ga ba ingantacce ba ne. Shi kuma ingataccen ba nassi ne sarihi ya bayyana ya gan shi da idanuwansa ba. Zaka ga wancan bai inganta ba, wanda kuma ya inganta akwai ihtimali a cikinsa. Kamar Abdullahi dan Abbas, duk abin da ya inganta cewa yake laqad ra'ahu, ya ce ra'ahu ya gan shi, bai ce da me ya gan shi ba, kawai ra'ahu yake cewa ya gan shi, to da me? Kuma sai aka samu wata ruwayar, shi yasa wannan. Assalamu alaikum, abin da ke faruwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wanda ake tambayar na Aisha, Allah ya kara mata da cewa Take cewa duk wanda ya ce bai ga Allah ba, duk wanda ya ce Ya ga Allah, to ƙarya yake.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, kamar abin za kana ji zaka faɗaɗa abin. Yanda abin yake shine kan waliyi din, ba wai akan manzala sallama ake bayani ko ya ga Allah ko bai ga Allah ba, akan waliyi ake.
Okay.
Yawa, akan waliyi ake. Daman waccan mas'ala ce khilafiya.
Akwai wanda suka ɗau zancen Nana Aisha, akwai wanda kuma suka fahimci magana Abdullahi ɗan Abbas.
Na'am.
Kaga wannan khilaf ne wanda
Na'am, ga magana ga magana Abu Dhar ma.
To kaga duk akwai duk ruwayoyi da yawa.
Shi ma wanda Muslim ya rawaito.
Eh, duk gaba ɗaya, amma wannan mas'alar saɓani ce. To amma a'a, akan wali ake magana. Akan wali.
Na'am.
Shi Shehu ya ce wali ma tunda dai manzon Allah ya ga Allah ɗin, kaga a ƙa'idar ilimi la yustadallu bi mahallin niza ko la yustadallu bi mahallin khilaf. Ba a istidlali da wajen da ake da saɓani a wajen.
Sosai. Sosai.
Kaga can cewa ya ga Allah ɗin ma saɓani ne. To kaga ba a istidlali da wannan guri na saɓanin asali ma kenan. Sannan a yi istidlali da shi a ce wali ma zai ma ga Allah. Shi yasa mas'alar shine wali. Wancan kuma ya kasa ba da amsa nan gabar. Sai dai in zai zo ya irin yanda shi wancan ya saba, sai cakko can waya Annabi Musa kaza, ai kaza kaza. Wanda yanda ina girmama mahallin niza, duk yanda ka kai da dabarar ka ba za mu wuce wajen ba, sai ka tsaya a wajen za a yi bayani. Su kuma irin abin da ba sa so kenan. Sun fi so ka zo ka zauna a topic ana zancen alwala, in ba kai wasa ba sai a ja ka zancen aikin hajji. Ko ana zancen aikin hajji, in ba kai wasa ba sai a ja ka zancen sallah.
Sosai sosai.
Haka suke.
Sosai, haka ne.
Yawa, amma in ka tsaya a alwalar, wannan alwalar kuma babin alwalar a wane babi, babin farille ko na sunnoni ko na musta'abbai ne.
Na'am.
In na sunnoni ne, kakka yadda a kai ka babin wajibat, kakka yadda.
Na'am, na'am, na'am.
In babin wajibat ne, kakka yadda a kai ka babin.
Tabbas malam, ni shaida ne akan wannan magana, saboda wani lokaci muka ɗan yi tattaunawa ilimi da wanda nake ganin kamar sun kai mu tattauna ɗin, to amma yawanci ba sa tsayawa gaskiya a muhallin nisa.
Eh. Yawwa. Na'am. Yawwa.
Yawanci idan aka fara magana sai ka ga sun ce to ai kaza kaza, sai a yi kusan ƙoƙarin karkatar da abu, sai za su ni da kai magana ga magana, idan wancan kake so sai mu sa lokaci shi ma.
Yawwa.
To kusan dai a haka ne za a abubuwan.
Yawwa. Amma a tsaya.
Wannan gaskiya ne.
To in ba yawa, idan ba haka ba sai ka ga gaba ɗaya an yi awoyi amma ba a yi matsaya guda ɗaya ba. Ana ta wannan, a yi can, a yi can, a yi can, ba a tsaya wannan ba.
Sosai sosai.
Allah dai ya sa mu dace.
Wannan gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah kuma ya ci gaba da taimakon mu akan sunna.
Amin.
Allah ya dawwamar da digadigan mu akan bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa tabbas inda zaka tattauna da wani, wato ka kula da mahallin niza, duk yanda ya kai yawo ko ya ce kaza ya ce kaza, kakka yadda. Wannan yana daga cikin qawadihul illa cikin babul qiyas. Wa ɗalibai waɗanda suka wannan ɗin karatu sun san qawadihul illa.
0 8 0.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Shamsu.
Kakar makallawa a yaƙuri na dawo, takaitaccen saƙo ne nake so in isar ga sauran malaman yan bid'a da abokanan karatu duka.
Mm.
Ba kuma zan isar dan su ba ne, saboda ɗalibansu ne nake so su ga yanda she malaminmu yake yi. Wannan sunna da ka sunnanta ta cewa idan za a yi karatu ba na wanda ya shafi aƙida ko tauhidi ko wani usul na addini wanda ilimi ne za a yi magana, sai a buɗe layi a ce kowa ya kirawo ya zo ya yi tambaya, ya yi tambaya domin a bashi hujja.
Mm. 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 Mm.
So ina fata su gaya malaman su dan Allah su roƙa mana su wannan sunnar, sun ɗauko sunnar amma ba su cika ta ba. Su suna yi ne a ranar da za a ce an zo an buɗe layin waya, zo ya kawo hujja in Isa Ali Pantami ba ɗan Boko Haram ba ne.
Okay.
To ina nake da hujja da zai yi aya da zan kawo maka? Ɗauko matsalar ganin Allah da kai a matsala a aƙida, sai ka zo ka ce to mu zo mu tattauna.
Mm. Mm.
Ɗauko matsalar cewa shehunan ku na raba wa mutane aljanna, ga sunan yan damfara, jajayen yan damfaran nan za su zo daga ƙasar waje, bakin yanci ranar su zo suna rabon aljanna.
Yes, sir.
Ɗauko wannan matsalar ka ce to a zo a tattauna a kai a san ina ne mafitar addini.
Yes, sir. Mm.
Da Allah muna roƙon malaman su, su Abul Fatahi, su waye waye waye, duk wanda ya isa ya buɗe a matsalar da take da alaka da ilimi, mu kuma za mu kirawo.
Mm. Mm.
In kuma sun kasa kira, to ɗaliban su san cewa to jahilci ake yi ba ilimi ba.
Mm.
Da fatan za a tashi lafiya.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi Malam Shamsu, mun gode, mun gode. To wannan kuma zancen Malam Shamsu haka yake. Wato galiban wannan sunna sunna ta ce, duk kuma wanda ya bi ta da ni ya koyi ta sa nan baba, duk wanda ya bi ta a Facebook, ka zo ka zauna ka yi karatu ka sa namba, to sunna ta ya ɗabbaka.
Amma yanda ya faɗi ba a cika sunnar tawa ba.
0 8 0 3
Ni kaga littafin Shehu yanzu na ɗauko na buɗe na karanto. Sannan wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Assalamu alaikum.
Da wa muke magana ɗan uwa? Ina jin shine na ƙarshe.
Ana magana da Bashir Muhammad da Bacirawa Kano.
Na To Malam Bashir Muhammad daga Bacirawa Kano, muna jin ka, mune ma fata alkhairi. Na'am.
Awa mana ina ma fata alkhairi, ina jin daɗi da wannan bayani da yake ɗauko mana daki daki, Allah ya saka alkhairi.
Amin, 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 Malam Bashir. Na'am.
Muna fata Allah ya imani da ke lafiya cikin wannan, Allah ya tsara Allah ya sa mana albarka.
Amin, amin, amin. Allah ya yarda, Allah ya mana haka.
Allah ya saka da
Amin, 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 Malam Bashir.
Masha Allah, Allah ya taimake sunna da hadisi.
Na'am, amin, Malam Bashir Bacirawa daga Kano. Allah ya saka da alkhairi. To wannan shine. Shi yasa wato kaga akwai matsalar da jahili ma zai iya bugowa, kamar yadda Malam Shamsu ya kawo cewa akwai wani shiri da na ga wani jahili shi ma ya sanar, wai raddi zai wa wani kan ya zagi Shehu Ɗahir Bauchi. To wannan raddin ai baya buƙatar aya da hadisi da wannan. Jahili ma zai iya ya bugo waya kuma ya sa baki, tunda ba aya za a janyo ba, ba hadisi ba. Shi yasa na ce muku a'a, wa'annan malaman su zan ringa cakkowa, dan ba yanda za a yi in zo kan hanya jahili ya taɓatan lokaci. A'a, malaminsa wanda yake ganinsa ya kai wani matsayi, wani Sidratul muntaha ne a ilimi, to wannan shi wanda yi masa raddi ma sai an shirya, jahili bai sai yi masa raddi ba. To shi zan cakko in zo, kuma ko shi zai zo gabana in girgiza abin. Kaga yanzu wannan littafi na ɗauko, ga littafin a hannuna na tabbatar, sannan na ce kaza yake nufi. Duk kuma wani ilimi, alhamdulillah, wallahi ɗalibi ne ni, wallahi ba malami ba ne, amma duk wani ilimi wanda za a gane jumla, a fahimci nassi, a karanta, a fahimta, alhamdulillah, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, sun koyar da mu wannan.
0 9 1
Isharatun nassi, ibaratun nassi, iqtida'un nassi, dalalatun nassi, sannan annasu az-zahir, al-mujmal, al-mu'awwal, duk gaba ɗaya alhamdulillah, dukkanin wani ilmul ala da za a gane jumla, alhamdulillah, malamanmu sun koyar da mu ko kaka, kuma mun gane ko da babu yawa. Shi yasa ba wani wanda ya isa ya zo ya juyar da abu ƙiri-ƙiri ba tare da kafa hujja ba, ya ce ai kaza ake nufi, kawai ya ci ya ƙoshi shi kenan, ya shiga ƙissa yana kawo wani abu daban waje daga cikin topic. A'a, gabar a nan ne zaka tabbatar kaza ne, ai kaza bai zama kaza ba dan kaza, ga littafi a hannu. Wannan shine abin da yake na ga ɗan uwa ya kirawo, wato amma na ɗaga, sannan kuma ko ya ji bana ji ne da aka ɗan uwa na yi ma afuwa ka kirawo kai guda ɗaya, sannan sai in tashi saboda na ga lokaci yayi kuma yau Juma'a. Shi yasa wannan shine abin da nake faɗi. Wato wannan bawan Allah kun ji yanda muka ƙarke da shi, kun ji yanda muka ƙarke da shi. Kuma kamar yanda na ce muku, wato da yawa wallahi har malaman ku sukan kira na kuma mukan tattaunawa ta ilimi da su, amma ban taɓa zuwa live na zo na sa ba na ce ai wane mun tattauna da shi ga abin da ya gudana tsakanin ni da shi, ku shaida ne, ban taɓa ba. Shi ma wannan dalilin shine hila da ya ɗauka, wato dan ya samu ya je ya min ƙarya. Shi yasa to na ce wannan ya kamata ya san cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Shi yasa na zo live na sa, kuma dama mun yi da wanda shi ya nema ɗin cewa ya tura masa namba ta, zan tura masa wannan in na gama, sannan ya je ya sa a shagon da shi mai shi yake zama, a shagon da shi mai shi yake zuwa ya zauna ya yi musu ƙaryar, ya sa suna ji a ware sifika, wanda wannan kawai ba ma sai sun ce kakka zo kai ƙarya ba, kawai sawar ya wadatar dan amsa ne da ake bashi. Wannan shine kawai. Amma banda haka ni ban taɓa zuwa ba. Ko kwanaki nan, kwanaki da suka wuce, wani
0 9 1 3.
wai wani Dakta da muka yi tattaunawa da shi, shi kansa dakta ɗin ya zata wai na zo ina yaɗawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Awon lafiya malam.
Alhamdulillah, amma akwai hayaniya a kusa da kai. To dan.
Wa akwai hayaniya a kusa da shi, ina jin kai ne dai guda ɗaya shine zan tsaya ka bugo insha Allah. To wannan shine. Hatta wani dakta da muka tattauna da shi kwanaki, wani wanda ya yi wani posting, wallahi mun tattauna da shi. Da har ya zata cewa na zo Facebook ne wai ina yaɗawa. Saboda wani daga cikin jahilan mabiyansu dan zuwa yayi live, da ya zo yayi live sai na sauka ne comment. Sai nake cewa to kuna ɗaliban arabiya. Ni na ji ana rubuta a comment wai doctor, doctor, doctor. Sai na ce kuna ɗaliban arabiya ku ne mana shishigi cikin ilimin shari'a. Sai na ce in ka isa ganin mata na sa mata yi kira na, na ce in ka isa abin da kake faɗi. Shi ma sai ya sa min tasa, sai wani daga cikin mabiyansu sai ya comment wai kai ya saurare ni, ni jahili ne.
0, 9, 6,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan tura ƙofar nan. Wa alaikum assalam. To sai wani daga cikin mabiyansu sai yake ce masa bai ma zata tuntunin mun ma gama tattaunawa ba ne kiransa. Sai wani daga cikin irin mabiyan nasu, shi ma wai malami ne shi ma, wai sai ke cewa masa wai akwai min wai wannan shawaragi ne, jahili ne, kakka kula shi. Sai yake gaya masa ya ce oke, sai shi daktor ɗin sai yake cewa wai oke ya je ya yi postin ne a Facebook ya tattauna da ni kenan, ya tura wayar da muka yi da shi kenan. Shine sai na sauka, ban kula wancan ba, sai na sauka na ce wancan kai in ka ce mun jahili ba matsala, amma shi da ka ce wa daktor in ya isa shi ya ce mun jahili ne ni.
0, 8, 1.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, an wani lafiya a hidima.
Alhamdulillah. Da wa muke magana dan uwa?
Masha Allah, kana magana da Shafi'u Sanusi daga Abuja.
Ok, to barka da zuwa.
Ni fatan alkhairi dan malam da ƙoƙari da kake, Allah mai rige zama mana ko ya ƙara muku himma ya ƙara kare mana.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kaga sai na ce masa shi daktor ɗin da kace daktor in ya sai ce mun jahili shi. Sai na koma kuma na rubuta wa daktor ɗin na ce abin da kai ban ji daɗi ba. Ai na ce ka zata ni irin wanda in mun yi waya da kai ne in zo in yaɗa. Shi yasa dan Allah ku daina batar da al'umma. Kawai abin da ba ku da masaniya ku shiru. Wanda kuke da masaniya yawa in kun cika a lugha ku fito ku yi bayani, ba za mu yi muku shishigi wallahi. Saboda mun san gaba kuke da mu. Ku ajiye abubuwa a mahallinsu. Ilimin shari'a na musulunci da ilimai waɗanda suke da ɗamfare da addini, in kun san ba ku yi ta'ammuƙi a ciki ba ku daina sa baki. Wallahi jahilcin ku fitowa yake ƙarara. Allah ya sa mu dace. Allah ka fahimtar da mu gaskiya, Allah ka ganar da mu abin da ba mu gane ba.
0, 7, 0.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da zuwa. Da wa muke magana?
Kana magana da Shehu Abubakar daga Madina.
Na'am.
Kana magana da Shehu Abubakar daga Madina.
To Malam Shehu Abubakar daga Madina. Sannu da zuwa Malam Shehu.
Ya kuka yawa mara kallon muka fatan alkhairi.
Na'am, ina ma ni ma fata alkhairi Malam Shehu.
Wallahi abin da yake da shi kawai wani an magana ce karama wanda kuma take da matuƙar muhimmanci kamar yadda take yawan faɗa.
Na'am.
Kuma ko shakka babu gaskiya na kaban karatun ka daga farko har a gama, in dai haɗu da karatun da sai na ji har ƙarshe.
Na'am, Allah sarki. Na'am malam.
Domin kawai abin da muke roƙo ga wa'incan masu rawan kai wanda suke ganin suna da iya larabci ko iya wata ka'ida.
Na'am.
Abin da muke so ina roƙon Allah a samu mutum ɗaya Duka Najeriya wanda yake da nauyi irin naka ya rinka shimfiɗa karatu da ka'ida, ba da hauka ƙwaraniya ba ko ƙasar zahiri ko kamata ta zuciya da fata da zuciya da zuciya. Mai ilimi da tsuwa yake ya kawo komai a ka'idansa, ba zagi yake ba kuma ba shi mutuncin mutane ke ba. Kuma sun mutum da ya mutu fata ilimi da kan ka'ida ba son zuciya ba. Kamar yadda kake muke so haka mun mutum ya mun kalubalance su baki ta ni ne ne kun fara shi.
To amma to insha Allah in dai za su iya yi, akwai waɗanda sukan ɗan fito amma su ma suna ɓoye, wato suna ɓoye kansu. Allah dai ya sa mu dace, amma tattaunawa, na'am.
Kuma da ina so yin magana da kai ni kan program, amma ba haka, amma kaga program ina so yin magana da kai khas.
Okay, ba matsala, insha Allah kai mun voice yanzu in ka sauka, ka yi min bayanin kai ne wani, insha Allah. Wani zubin ma tunda kuma ɗaliban ilimi ne daga can Madina ko? Ai ina ganin kana cikin jami'a ne ko?
Eh, ina jami'a ne ƙwarai da gaske, ina jami'a.
Yau wato ya kamata kuma mu ringa ɗan samun wato ta'awun a tsakaninmu nan, wani zubin ma mu zo da ku haka ko da babu karatuttuka da yawa a can, ku ɗan gabatar mana da karatuttuka, yana da kyau insha Allah. Kai mun voice.
Babu damuwa, babu damuwa.
Kai mun magana ta insha Allah.
Insha Allah ba matsala na
Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Amin, malam Shehu.
Ina maka fata dai Allah ya saka mana alkhairi.
Amin, amin, malam Shehu, amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. To malam Shehu, haka ne, Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya ganar da mu gaba ɗaya. Ina ganin zan tashi a nan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.